Haifafen jihar Katsina ne, kuma a cikin birnin Katsina, a unguwar Sabon Layi. Kuma mutum ne na sani wanda ya yi karatun shi a Barewa College, da zan iya tunawa, Zaria. Sannan kuma ya je Usman Danfodiyo University, can ya digiri ɗin shi ta farko. Tun a na san shi a Usman Danfodiyo University, yana cikin harkokin ɗalibai, musamman ya riƙe shugabancin ƙungiyar ɗan asalin Katsina, wato na CAS reshen Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Kuma a lokacin yana can akwai wata jarida da ya kafa ta campus wadda yake yi, na mance sunan jarida ɗin. So tun lokacin mutum ne ɗan gwagwarmaya irin mai son hidimta ma al'umma. So baccin ya gama yana cikin Usman Danfodiyo muka haɗu da shi, har muka kafa wata ƙungiya da ake ce ma League for Democratic Youth da Professor Ahmed Adamu da irin su Dr. Muhammad Haruna Sagiru da su Ahmed Jibril, muka kafa wannan ƙungiya ɗin, wadda shi saboda abin nan ɗin Dr. Kamal aka ba shi deputy president na ita wannan League for Democratic Youth a Katsina State. Kuma ita wannan ƙungiyar daga baya muka mata rajista, muka canza mata suna ta koma Youth Participation in Progressive Development Initiative. So ana cikin wannan gwagwarmaya ɗin sai Allah ya ba shi dama, saboda shi Dr. Kamal mutum ne mai basira, mai hikima, kuma mai jajircewa akan da abubuwan da ya sa gaba, sai ya samu dama zuwa karatu Ingila. A kafin ya Ingila ya samu aiki daga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua, ya je Ingila ya je digiri ɗin shi ta biyu, kuma ya gama da sakamako, ya gama cikin kuma cikin lokaci, kuma sannan ya je digiri ɗin shi ta uku a Ingila. So bacci ya dawo kuma ya ci gaba da koyarwar shi a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua. Duk wanda ya Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ya a sashen da yake koyarwa zai gama cewa in kana neman malamin jami'a mai aƙida, wanda in yi magana zai tsaya kanta, wanda bai son wasa, bai son ragganci, kuma mutum ne wanda bai harkar cin hanci ko wani abu, to da ka je wajen Dr. Kamal zai faru da za ka samu. Kuma baya ga wannan, mutum ne wanda ya ba da gudunmawa a harkar ƙungiyoyin sa kai sosai. Mafi akasari ƙungiyoyin da ya shiga shine ƙungiyoyi wanda suke so a samu shugabanci na gari, ƙungiyoyi waɗanda suke yaƙi da cin hanci da rashawa. So shi yasa ya yi tasiri a cikin ƙungiyoyi ire waɗannan. Saboda haka idan kuka yi la'akari da yadda shi mai girma His Excellency gwamnan jihar Katsina ya ba shi muƙami, ba irin muƙamin nan ba ne ba wanda ake badawa wai ka san wani ya je maka lobbying. A'a, wani abin da ya ba mu mamaki ya burge ma al'umma shine shi kan shi da za a ba da Kamal zai taɓa Katsina muƙami bai san za a ba shi ba, saboda shi kawai ya je ne a matsayin babban mai gabatar da muƙala a wurin taron fara wannan abun na Community Development Program. Amma saboda yanda ya yi abubuwan shi ya burge gwamna, nan take gwamna ma ya ga babu wanda ya cancanta a bashi wannan hukumar ya jagorance ta kamar shi. Kuma duk mai bibiya aikace aikace daga lokacin da aka bashi, ni ban taɓa ganin a cikin matasanmu da mai girma gwamnan jihar Katsina ya ba amana matasa, gaskiya babu wanda ke saman shi wurin hidda marasa kunya, ɗaya mara kunya, wurin wakiltar matasa, wurin yin aikin shi. Saboda ina cikin kalubalantar duk wani wanda aka ba mukami a cikin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Katsina Dikko Radda, wa ke zuwa ofis ƙarfe 7:30? Ƙarfe 7:30 ka je ofis, ƙarfe 7:30 ka same shi a cikin ofis. Wa zai wa ke haka cikin wanda gwamna ya ba? In kuma kuna ganin ba haka ba, to wanda yake so ya tabbatar da magana da nake yi, in dai har shi wani abu bai sa shi Dr. Kamal ya bar Katsina ba, ko wani aiki hidda shi, ko kuma wata tafiya ta kama shi, to dan Allah da Annabi ka je ofis ƙarfe 7:30, in baka same ba zuwa 8 ka iske cikin ofis. Mu jihar Katsina muke, mun san da yawa mutane ba zuwa ofis ma, wani ma bai ma zuwa aiki kwata, ba ma ƙarfe 7:30 ko 8 ba, da yawa. Amma shi wallahi ƙarfe 8 yana ofis. Ina ji the last time da na je ofishin shi, da shi da staff ɗin kuma yana da wani abu guda ɗaya kawai: aiki ake yi, in ba ka yi kawai a out kawai kura ka za a yi kawai, dole ka yi aiki. Saboda haka duk ma waɗanda suka je can ko suna ganin za ci banza, wallahi ba a cin banza. PA ɗin shi kamar Mustapha da sauransu, in ka je 7:30 suna cikin ofis, an gama share ofis, an goge shi a cikin ofishin. So kaga in za ka fara diba shugabanci, dole ka fara diba wannan abubuwa ɗin. Sannan aka ba shi wata hukuma wadda take mai sarƙaƙiya, wadda wallahi wanda bai da gaskiya ban tsammanin zai iya wata 3 a wurin.
Za a yi mai bore, za a yi abin fallasa, a tona mai asiri. To amma wallahi ba wai da na san shi ba ko kuma ganin ido ko wani abu, ni dai a fahimta ta, wannan gaskiyar da riƙon amana da ya riƙe da aiki tukuru ita ta sa har yayi lasting ya kai yanzu. Saboda na farko dai, a iya fahimta ta da bayanan da ke hannuna da kuma yadda nake bibiyar hukumar, kun gani za a ga hukuma ce da za a ce za a raba taki, hukuma ce da za a ce za a raba abinci, za a raba kuɗaɗe da wasu duk kayan tallafi da ake empowerment. Amma ni na san bai taɓa kawo sunan mutum ɗaya ya ce ga slot ɗina, ga slot ɗina ina sa a sa wani. Kuma ni na imanin yadda mutane suka zo daga farko farko suna adawa da hukumar, da yanzu ka je wani ya je gidan rediyo ko ya je gaban da yana cewa gashi gashi wani abu. So kun ga kenan mutum ne wanda yake da leadership by example yake yi, yana ƙoƙari yana kamantawa, yana nuna gaskiya da riƙon amana, sannan kuma yana aiki tukuru. Akwai lokacin da na raka shi wannan abin wurin a zuwa aiki da addu'a, muka je kuma zango, kuma ni na ga yadda yake aiki, ba sani ba sabo. In aka ce wannan abin ga wanda za a ba, to ina tabbatar maka da cewa dole abin sai ya kai wurin wanda ya kamata ya kai. Kuma ko a wurin za a ganin take zai iya mutane cewa babu wai dan wata jam'iyya, ko APC kake ko ma wace jam'iyya kake, in dai ka cancanci a baka, za a baka. So wannan shine Dr. Kamaluddin Kabir Katsina a taƙaice kenan. So shine yanzu za mu tattauna da shi. Kuma yanzu ina ganin kamata yau ga kujerar welcome Katsina, mun jira, mun jira muka je gobe.